A tashar mata Media Advert, inda muka kawo muku shiri kai tsaye. Siyasar Talata Mafara. To, daga wannan ma'aikata ta yau muna tara ban bako kamar da kuka
Assalamu alaikum masu kallon mu. Abin da zan iya cewa shi ne
gani, inda za mu tattauna kan ainihin jawabai ko kuma in ce abin da ke yawo a social media dangane da cewa jam'iyyar PDP ta mutu gaba ɗaya a jihar Zamfara. Assalamu alaikum. Malam, barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
Barka da fama, ya ƙoƙari.
Za mu so gabatar da sunanka da al'umma masu kallon mu su ji.
Masu kallon mu, sunana kamar da kuka sani Abubakar Abdullahi Sadiq Talata Mafara.
Masha Allah. Malam Abubakar.
Na'am.
Kamar da misali kaga abun ke ta yawo a bakin al'umma cewa jihar Zamfara ta mutu gaba ɗaya, PDP ta mutu gaba ɗaya a jihar Zamfara. Wanda in ka tuna, Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya kawo wani ziyara nan jihar Zamfara domin kaddamar da kamfen ɗinai na takarar jam'iyyar, na takarar shugabancin jam'iyyar Na takarar shugabanci na shugaban ƙasar Najeriya a tutar jam'iyyar PDP, inda lokacin Barista Mahadi Aliyu yana mataimakin gwamnan jihar Zamfara suka tarbe shi a Gusau.
Jam'iyyar ƙasa. Baki ɗaya ƙwarai.
Mutane suna ta yaɗa hotunan cewa babu wani taro sosai, wanda suke bayyana cewa tabbas a jihar Zamfara babu jam'iyyar PDP a Zamfara. Me za ka iya cewa dangane da haka?
To, in gaya ma a taƙaice dai, idan su masu cece kucen magana, a taƙaice yanzu PDP yanzu ta sa hannu, kuma yanzu za ta tsaya, kuma yanzu take da 'yancin kanta. Domin cewa wai PDP ba ta da wani tasiri cikin jihar Zamfara, kama a ce PDP ba ta da tasiri kenan cikin Najeriya. Wannan magana ce kenan. Magana PDP ba ta da tasiri ba gaskiya ba ne. Na farko, in ka diba duk da wannan saɓani da aka samu na
To, abin da muka so ka fahimta nan, abin da sa muka ce haka PDP ba wani ƙarfi al'umma ne da suke faɗi, PDP ba wani ƙarfi gare ta ba. Misali, kaga dama su fafa da aka gare su dan mataimakin gwamna ne, kuma gashi yanzu an ci
Ba dan mataimakin gwamna, mataimakin gwamna zaka ce.
Eh, to an tsige shi ne ko?
Na'am.
To yanzu sai kuma wanda ya rage dan majalisa na Mafara da Anka, wanda ina tunanin shi kaɗai ba zai iya ba.
Honorable Malam Abdul
Honorable Kabiru Yahaya Mafara.
Classic, ƙwarai.
To, abin lura nan, in ka ce har akwai PDP, misali da ka ce in dai har PDP ba ta da tasiri a jihar Zamfara, to ma'ana ko ba ta da tasiri a Najeriya ne. To a PDP misali, wani tasiri suke da shi a Najeriya har kake wannan ikirarin cewa tabbas?
Mu ko muke da tasiri ko a Najeriya da kuma bari in gaya ma, ai siyasa ba wai sai ka ce wai an baku shugabancin kaza da kaza ba. A'a, ita siyasa a zuci take, kuma siyasa ta al'umma ke yin ta. Duk lokacin da an ka ce wannan siyasa, to al'umma ake dibi. Su kansu waɗanda suke kan wannan kujerar, al'umma suke alfahari da su. Don haka mu ba wai muna jayayya wai akan kana da mulki, ai akwai lokacin da zai kare. Sannan mu kanmu yan PDP da zaka cewa, ai akwai lokacin da zaka jawo, dole mutum sai ka jawo shi.
To abin da in ka duba, abin da yasa mutane ke ƙara ƙirƙirari kan cewa PDP ba ta da tasiri a jihar Zamfara, in ka tuna zaman da ake, rikicin ma da ake ƙarshen ita gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, an fi rinjayar rikici tsakanin gwamnati da ainihin ɓangaren gwamnati Yari, ba wai ainihin gwamnati wata jam'iyyar PDP ba misali. To haga wanga alamu ya nuna cewa tabbas PDP kenan dai yadda mutane ke faɗi babu ta.
A akwai ta mana. Na farko muna da ɗan majalisa. Na biyu kuma in ka duba muna da mataki na ƙasa, kuma muna da 'yanci, sannan muna da al'umma. Don mi ai siyasa al'umma.
To maji malam, me za ka yi cewa dangane da ainihin wani sabon ɗan takara da ake tallatawa yanzu mai suna Mai Awaki ko mai ino Mai Dawaki, Mai Dawaki?
Na'am. Madawaki.
Wake Ma Dawaki, Ma Dawaki. Shi kuma ta hau yanzu wani irin tanadi kun kai domin ainihin tallata shi ga al'ummar jihar
Gaskiya na wannan ba ƙaramin tanadi mun kai mai ba, saboda in ka duba akwai kwamishinoni ko akwai 'yan majalisu waɗanda shirye suke su goya mai ba, waɗanda ba ma kusan in ce akwai tallafin da sun kace za su bai nan cikin jihar Zamfara. Sannan in ka duba shi wanga shugaban gwamnan jihar Sokoto, shi kai ne ya san da wannan tahiyar tashi, kuma in Allah da 100% Ma Dawaki Cigarin Gusau yana nan akan bakatai, kuma mu muna nan akan baka insha Allahu. Idan dai duk tafiyar da tafi zama alkhairi ita muke fata don al'umma a 'yan siyasa, ba wai cewa wai ai tunda kana tare da mukami, kana tare da a shi ba wannan ba ne.
To mu dai mu za mu dan ƙara wani kira zuwa ga ainihin shi Ma Dawakin.
Na'am.
To misali har matsayin Media Advert sabon tasha ce.
Siyasar Talatan Mafara ta fara ci gaba, ko kuma in ce ta fara samun ci gaba. Duba da irin lokacin baya yawan hayaniyar da ake samu Za ka ga fati ɗaya ake, amma sai ka ga ana samun saɓani da yawa.
Yanzu Duba da bamu da wani lokaci, ka gane, yanzu zan so mu shiga ainihin cikin shirin. For instance, in ka kula ai ka ga siyasar Talata Mafara kusan ta allaka ne ƙarƙashin da jagorancin gwamna Abdulaziz Yari. To haga zuwa samun sauyin jagoranci da aka samu, wanda gwamnati ta dawo ƙarƙashin mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Haga yanzu Mafara ta ɗan samu sabbin jagorori wanda suke riƙe da ainihin kambo koko na mulki na garin Talata Mafara. Misali kawai irin Honorable Abubakar Musa Menera, Special Advisor Commodity Board, irin Permanent Commissioner Malam Sha'aibu Isa Mafara, da kaga kuma irin kantoma mai ci na Talata Mafara, Honorable Dahir Mai Yara, da irin Dr. Sha'aya Shiwa Mafara, da irin su Honorable Shamsuddin Hassan Basko, ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Arewa, da kuma irin su Honorable Aminu Yusuf Ardon Jangebe, ga kuma irin su Kabiru Haya Classic, ka gane ko, da dai sauran su Kabe su ba sa su zanna misali. To haga yanzu misali wani irin tanadi haka gani ko kuma wani irin salon siyasa haka suna ɗauka yanzu wanda zai taimaka ma mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun domin ya kawo garin Talata Mafara a cikin sauƙi?
Yawa, masu kallon mu, abinda na fahimta ma mai magana mai tambaya ɗan jarida, abinda na fahimta da shine tambayar da kake yi, a nawa fahimta da nawa gani, za su suna da shirin za su kawo ci gaba na ɗaya fannin matasa. A take-taken da naga suna yi, burin su yana son su ga sun taimaki matasa sun tsayu da ƙafafunsu.
Watan kana son kuma misali irin kawai ƙoƙarin da menene na ba da tallafin kuɗaɗe da ya ga al'umma.
shekaran kaga a jiya shekaran jiya
To amma bayan shi kaga ga wata gagarumar siyasa nan, Honorable Shamsuddin Hassan Basko mancewa ya ɗan samar da wani aiki wanda yake pensionable, kaga kuma wannan tabbas yana sa matasa su ma su ga akwai ci gaban can ba su ma su taho. Sannan kuma kaga in ka aje shi, ina za ka tuna irin shi ma Abu Dan Galadima Mafara? Tabbas wannan kowa ya sani irin transformer ga unguwa da kuma irin gine-ginen gada yake na bada haya, duk su ma tabbas duk ci gaba ne ga gari. Sannan ka dawo irin shi Dr. Sha'aya Shan wanda ma yake da foundation, Imani Foundation, wanda ke zagaya garin Mafara, ƙauyuka, lunguna, suna kai ainihin gudunmuwa da taimako ga al'umma, yadda haga duk inda campaign zai je, inda gwamnati zai iya shiga, baya za mutane su kyamace shi, saboda sun san tabbas sun amfana da wani abu nashi wanda kaga kyauta ce mai gudana. To misali haka in mun ka aji wannan fannin, sai mu dawo fannin sha'anin kaga irin takarkarun da aka ta yi yanzu na siyasa garin Talata Mafara. Kaga musamman irin kujerar Mafara da Anka, wadda ita ce yanzu kusan ta ɗan fi hayaƙi, wadda haga dama Kabiru Yahaya Classic shine ke kai yanzu bayan sauyin sheka da bai bi mai girma gwamnan jihar Zamfara ba. Haga nan ne yanzu wasu da gan da yawa suke ganin akwai dama wurin. Sai mun manta ba, kaga sun kayan shi Abu Dan Galadima a samu interest, duk da shi ya yi jawabin cewa al'umma su suka neme shi da ya zo ya tsaya takara. Tun yana cewa a'a a'a. To in ka tuna, ana tuna tun gaskiya tun sauyin sheka, in zaka tuna wanga Honorable Murtala M Isaka Jangebe, gaskiya shine mutum na farko wanda ya fara hitowa wannan takara ta Mafara da Anka, wanda da bisani al'umma suke ta korafe-korafe akan cewa akan abun ganga cewa takarar kujerar ta ɗan majalisa na Mafara da Anka, sai ga shi kuma Abu Dan Galadima, mutane suna ta fastoci, suna ta nuna ra'ayin ya hito takara. Sannan shi ma sai ga Ɗan Basko shi ma yanzu, wanda shi ma yanzu ya hito takarar ta Mafara da Anka. To misali yanzu wani irin sharhi zaka ba da akan irin yanzu yadda wanga abu yake nema ya ƙara zafi, duk da ba abin gangan siyasa ba, ya hai ganin abin zai kai a ƙarshen su 'yan takarkarar na Mafara da Anka, musamman idan aka ce an yi primary election yau, ƙarshen ta an ce ga wanda ya samu nasara, kana ganin sana za su goyi bayansa?
To in dai ci gaba ake so na fati da kuma ci gaban tafiyar mai girma gwamna, za su bi goyon bayan. Saboda mi na ce haka nan? Domin dukkan su masoyan mai daraja gwamna ne. Sannan idan kuma suna son mai daraja gwamna da gaskiya, dole su goyi bayan abin da yake so. Idan suka yi haɗa kansu wuri ɗaya, ina da tabbacin za su haɗa kansu domin su bi wanda aka tsaye, za su ba shi goyon baya 100% domin ci gaban jam'iyyar APC da kuma ci gaban tafiyar mai girma gwamna.
To amma su masana siyasa, misali in ka tuna, suna jawabi akan irin wanga abu wani sa'a idan ya kamari shi ke janyo ƙarshen ta za a zo a yi primary election a ce wane ya ci. To amma duba da abun ba za an kawo ƙarshen lamarin mutum da wuri kayan mutane, kayan 'yan takarkaru su da kashin kuɗin su da yawa, ko kuma su fara yaƙin neman jama'a da yawa ba, za a ƙarshen ta ana cewa an ba wani primary election, wani ya ci zaɓe, sai ka ji an ce to wancan ya ba party, ko kuma wani bai ba party ba amma yana anti party.
Wanda kuma ka san shine mu babban abun da yake kawo matsala ga taya ta siyasa, anti-party. To haga, to mu haga in ka diba misali, haga ƙarshen ta misali za ta kai ga irin garin Mafara, kowa ya san akwai ƙalubale babba Na siyasa.
na siyasa ba.
To haga wanda misali shi yasa hakan yasa ake ta zama da 'yan takarkarin domin su tsaya su yi sulhu tun yanzu, consensus ya zanto kowa zai san matsayi ne tun kama a je ko ina. To amma rikicin, ni abin da ke tunani haga, wai kana tunanin akwai yiwuwar dole sai gwamna ya shigo lamarin, koko shi ainihin chairman party na ya sulhunta su a head da ya kamata su goyi ba tun da wuri, tun kafin lokacin ya ƙure? Kana ganin akwai dole sai gwamna ya shigo cikin lamarin?
Tana iya kamawa, amma dai mu abin da muke gani a zahiri, tunda ka dai duk 'yan takarar da ake da suwa kusan duk tare ake. Idan suka tsaya sun kawo kansu adalci bisa cancanta, su jibi waye cancanta abin ma. Saboda idan ka kula, ita an matsalar da muka samu, suka samu a 2019, rashin tsayawa wanda mai girma tsohon gwamna ya samu matsala, bai tsaya aka tsaya bacci ga wanda yake so. Idan suka dubi da irin wannan matsala da aka samu, za su tsaya su sasanta kansu, domin idan wangar ya mu wangan ga mu wanga, a tsaya tsaye da mutum ɗaya. Amma idan suka kasa yin haka, to kaga dole sai shugaban fati ya shigo. Idan abin ya fi ƙarfin shugaban fati, sai gwamna ya sa baki ne ciki. Amma mu muna son kafin a kai wannan lokacin su tsaya sasanta kansu, a san wa za a ban ma, saboda ci gaban fati da kuma ci gaban tafiyar mai gida, mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawalle.
To masha Allah, da ana cewa galma uwar rihi ko jihar Zamfara, ko da ba a son ka ba a faɗa maka. To ni gaskiya zan so ne tsokaci, duk da a nan dai za mu kawo ƙarshen wannan shiri.